إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan daura ta 28, yau 27 ga watan Al-Muharram, bayan shekarar hijiya ta 48, bayan 401, yau 12 ga watan Julai, watan 7, shekara 2026. Da yakun Allah za mu tashi a shafi na 59, 59 zuwa 60. Za mu yi ƙoƙari a cikin 'yan mintuna ƙalilan mu karanta wayannan bayanai da malam ya ba mu a littafin na Takrimul Mar'ati fil Islam, yadda musulunci ya karrama mace. Malam ya ce amalul mar'ati khalitat bait, wato amalul mar'ati kharij al bait, aikin da mace za ta yi a wajen gida, bi ma'ana mace za ta yi aiki a waje, ko ta yi sana'a, ko ta buɗe kanti, ko ta sa kwano ko faranti ko daro ta sayar da gyaɗa alga misali, ko kuma ta sayar da kantu ko wani abu dai da mace ta sayar amma tana waje, ko ta buɗe kanti a cikin kasuwanni. Za mu ga yanzu Saudiya mata ba mata wannan damar. Da mata ba su da iko su zauna su buɗe shago ko su zauna a ciki, to amma yanzu an ba su dama su buɗe shago, kuma su suke sayarwa kuma su suke karɓa, wanda a zamanin musulunci daman ya ba da wannan damar. Ya halatta mace ta yi kasuwanci muddin ba fitina, ya halatta mace ta siyo ta sayar muddin ba fitina. To shine malam ya ce amalul mar'a kharij al bait, idan mace ta fita waje dan ta yi aiki, me aibin wannan, me alkhairin sa, me sharrin sa? Malam ya ce laqad kana li'amal mar'ati kharija baitiha nata'ijun sayyi'a. Lalle aikin da mace za ta yi a wajen gida, wato bayan ta fita da gidanta, akwai nata'ij, sakamako, sayyi'a, munana, ala nafsiha, a karan kanta. Akwai aikin da za ta yi wanda bai shafi ɗabi'arta ba, wanda a nan mun faɗi siffofin mace. Mace tana da taushi, tana da haƙuri, ba ta da kazar-kazar, ba ta da kafaɗa da ƙunji irin namiji, ba ta da juriya mai tsanani na harkar wahala, ba ta son wahala mace. To ne ya kasance aikin da za ta yi akwai wahala a ciki, akwai gumi, akwai haɗa ƙwanji, kun ga wannan zai masa tasiri a jikinta. Wa usratiha, sannan ba a ganin ta. Idan tana da 'ya'ya, tun safe ta fita bata dawo ba sai yamma, 'ya'yan suna buƙatar ta, suna buƙatar hanan ɗinta, ta riƙe su, ta ɗauke su, ta ba su abinci, ta musu murmushi, ta share musu hawaye, ta musu wanka, ta musu kwalliya, duk ba ta nan. Kun ga usra, danginta sun rasa ta, ta yi mai gidan shi ya zauna a gidan, bai je kasuwa ba saboda ba ta nan ita ma da kula da gidan. Kun ga an rasa uwar gida a irin wannan lamari. Wal mujtama, kuma al'umma, society, unguwa za su iya rasa ta, saboda in kasance akwai lokacin da ake buƙatar irin ta bata nan. Akwai lokacin da ake buƙatar mace mai hangen nesa, mai tunani ta kasance a unguwa, sai kasance ba ta ta tafi aiki. Yace daga ciki akwai illolin fitan mace aiki. Me mace ta fita aiki? Mace ta ce sai ta hau mota, sai ta tafi office, sai ta zauna akan kujera mai juyawa, ga AC, sannan ga lebura yana kula mata da files da abubuwa, ko kuma ta je banki, ita ce take hulɗa, ga namiji a nan, ga namiji a nan, ita ga ta nan a zaune. Duk irin wannan yanayin za mu ga akwai illa ga ɗabi'arta. Malam yake cewa muzahamatul rijal yawmiyan, kullum mace sai ta yi haɗaka cakuɗaɗɗeniya da maza, sai kasance namiji ba shi da kima a gabanta, ba ta ganin kurjininsa. Idan ta yi aure ma, ai na san ka, na san irinka, in ka yi lalata ma ka ɓata min rai zan yi maganin ka. Kikin ta zama harkar maza kenan. Amma idan mace ba ta saba ganin maza ba, an killace ta, sai kiga tana ganin kwarjinin namiji, tana ganin kimarsa, tana ganin darajarsa. Duk ran da Allah ya bata miji, za ta mutunta shi, za ta girmama shi. Malam ya ce fil hafilat wal amal, in zaki tafi wajen aiki, zaki hawa a daidai sahu, ko zaki hawa irin buses ɗin nan da ake hawa, ko irin Hiace ta kai ki guri kaza, alal misali. Wani sa'in ma da ake a caɓa, babur za ta hau, kuma lamarin ya lalace, bata san mutumin ba, bata taɓa ganin sa ba, kawai hau hau ta hau.
Sai ta hau, ya je kai ta inda za a burma da ita, ta yi sama ta faɗo ta kakkare, alkiyaye, ko ta faɗa inda ba a so, ya je sai da ita. Wa qad tata'arradu lil irhaqi wat ta'ab. Wannan mata ta iya faɗawa cikin irhaq. Me irhaq? A dora mata aikin da ya fi ƙarfinta. Wat ta'ab, ta gaji, ta tafi aiki ta dawo ƙarfe 4 ko ƙarfe 5, me za ta iya yi? Sai hutu, sai ta huta, ba ta yi aikin gida ba, ba ta dafa abinci ba, ba ta gyara abin da bata gyara ba, sai ya kasance wannan ranar ta tafi bata kula da aikin gidanta ba. Wal khuturatu ahyanan bisabab izdihami wal amal. Kuma akwai hadari wajen izdiham, shine cunkoso. Inda take akwai cunkoso, an kasa gane wace ce mace, an kasa gane waye namiji. Za ku ga yadda arna suke yi idan an zo raye-raye da kiɗe-kiɗe, an zo ana kallon mawaki, sai ku ga mazan ga mata duk an cakuɗe, an kasa gane waye namiji waye mace. Wannan musulunci bai ba da dama a irin wannan lamari. Haka wajen aiki, bai kamata a ce wajen aiki ba ga namiji ga mace a caccakuɗe, bai ba da dama ba. Yasa an fi so mace ta yi aiki a inda ke kawai yara ne ko mata. Musulunci ya ba da dama mace ta yi aiki, ta koyar, ta zama principal mace ko headmistress mace, babu laifi. Ta buɗe organization ɗinta, kamfaninta, ya halatta. To amma kada ya kasance akwai cakuɗaɗɗeniya da maza kullum, wanda zai sa kimarta da darajarta da kunyarta ta kawo, yadda malam zai faɗa. Yace fa yafqiduha ba'd unuthatiha, sai wasu daga cikin yawan cakuɗota da maza sai sa wani ɓangare na kasancewar ta mace an rasa shi. Yadda na faɗa, siffofin mace ana ganin su: kunya, kawaici, ba ta ɗaga murya, tafiya sannu-sannu, la'akari da irin yanayinta, jikinta, tsarin jikinta. To idan tana hulɗa da namiji, sai ga ta fara haɗa kafaɗa kafaɗa da shi, sai ga ta fara murya irin ta namiji, ta fara tunani irin namiji, bacin ta mace ce. Sai a rasa unusataha wa jamalaha, a rasa kyanta, kyawunta a rufe yake, to ta bankaɗe shi, ta buɗe shi, shikenan ya tafi. Wa khajalaha, da kunyata. Da mace tana da kunya, ba ta iya ɗaga ido ta kalli namiji fuska da fuska, sai dai kanta a ƙasa. To irin wannan haɗuwar ko da yaushe daga mai da ake yi, sai kasance ba ta jin kunya saboda ta saba ganin sa ko da yaushe. Wuya min ahammi muqawimatil mar'ati fi nazari ar-rajul. Bacin wayannan siffofi tana daga cikin abin da sai karfafawa mace ta zama mace kamar yadda miji yake ganin su. Abu na biyu, inna amal mar'a kharij al-baiti yushghiluha an wajibatiha al-manziliyya. Aikin mace a waje zai shigaltar da ita gaba da aikin da take na gida, zai sa aikin gida ba ta kula da shi bai da muka ambata ɗazu, sannan da yin tarbiyya ga 'ya'yanta. Wa qad yasta'a ar-rajulu min ihmaliha, miji kuma zai iya gajiya da irin lamuranta, kullum shi ke riƙe yara a gida, ko kullum ya dawo ba ta nan, yana buƙatar ta ba ta nan, ta tafi, sai ya gaji. Wannan gajiyar da yi sai kasance fa yattaru ila talaqiha wa firaqa, sai ya kamata ya saki wannan mata saboda ya ce ta bar aiki, ba ta bari ba, ki zauna a gida, ba ki zauna a gida ba, sai ta yi aiki. To sai ga me mafita? Yana buƙatar mace ta kula masa da gida, ta kula masa da amanarsa, ta kula masa da ƴaƴaye. To idan aka rasa ta, me zai faru? Matsala. Sai ce to zai sike ta, Allah kiyaye. Au ila zawaji min ghairiha, ko ya ce ma zai auro ta, ya karo mata kishiya. Matar da ba ta son kishiya kuma ta jawo kanta an mata kishiya, saboda me? Bata ba abin da miji yake. To amma inda a ce akwai tsari mai kyau, tsarin da mace ta zauna a gidansu ko ta tafi aiki, aikin da yake shari'a ta yarda da shi, ba fargaba, ba hadari, baya shiga cikin tarbiyyar ƴaƴanta, baya shiga cikin alaƙarta da miji, to wannan babu laifi idan aka yi. Abu na uku, qad yusabbibu al'amalu talaqaha. Irin wannan aiki da yawa sai ka ji akwai mutumin da na sani a wannan unguwar, tana aiki, tana aiki, tana aiki, sai ranar ta ce masa za ta je aikin haji. Ya aka yi, wa ya baki kuɗin aikin haji? Shi baya da kuɗin da zai kai ta, amma ta samu aikin da wani zai bata kujerar aikin, ta ce a ofis aka bata. Shikenan ya haƙura. Ta tafi, ta dawo, sunanta dama ta gida, in ta koma hajiya, shi ma zai ce mata, "Hajiya, kin dawo?" "Eh, hajiya ta dawo." Ita zama ita ce hajiyar. Shekara ta sake waya, "Zan tafi aikin haji." "A'a, za ki tafi aikin haji, kuɗi maƙudai." Shi bai tafi ba kuma bai kai ta ba. Ya ce ke haƙuri, ta ce sam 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 sam, ba ta haƙura ba. Ya ce to ke zaɓa, ko aikin haji ko aure. Ta ce aikin haji.
Shikenan ta tafi aikin haji, auren ya mutu, har yanzu bata yi aure ba. Har yanzu bata yi aure ba, sai dai ban sani ba ko yau an ɗaura, amma dai a sani na jiya dai ba a ɗaura ba. To me ya ja wannan? Ƴaƴan suka barbazu, ya je sake auren wata, yau ƴaƴan suna can, yau ƴaƴan suna nan. Saboda me? Gida ya ruguje ga baki ɗaya, saboda irin wannan tsari cewa dole sai ta yi kaza. Bisa ba a so mace ta zama tana dagewa akan lamari, ta yi tsanani akan lamari, zai iya mata illa a rayuwarta. Sannan wa tashtit auladiha, yadda na faɗa, zai barbaza ƴaƴan ya wawwatsa su bisabi alaqatiha ma'a rajulin fil amal. Ta yi saboda alaƙata da wani namiji. Inda mace tana aiki, ko da tsakanin malamai ne, akwai malamai a nan da suke koyarwa a primary ko secondary, za ku ga yadda matan aure suke hulɗa da malamai abokan aikinsu. Ke wance, kaiwa ne, kaza kaza, sun san labarin sa, ya san labarin su. Har zama ake ana cin gyaɗa. Mata aure ta zauna da garjejen ƙato ana cin gyaɗa, ko ana cin rogo, ko mata su yiwo abinci, sannan shi ma namijin yanzu ba mijinki ba, ni sai an zuba mun, ga kwano na, shi ma a zuba masa. Babu kima, babu daraja, ba kunya. Ko ba su damu ba. Sannan ta zo inda ɗa, ta kwance ɗan a gaban mazajen, ta ce za ta bashi abincinsa, ko ta mai da shi baya a gabansu. Ai za ku ga abin babu daraja, babu kima, babu kaucewa abin da ya dace a kauce masa. Li'anna shaytana yajri min ibn adam majra dam, saboda shaytan yana yawo a cikin ɗan adam kamar yadda jini ke yawo. Abubuwan da ba su dace ba sai shaytan ya ce aikata. Wala siyama idza kharajat mutazayyina, musamman idan mace ta fita da kawa da ado da zina, ta sa turare. Shine illar abin da ba ma so, ba ma so ƴaƴanmu su dinga kwalliya don su ja hankalin namiji. Kuma abin takaici sai ku ga wasu iyayen, ke wance ba ki kwalliya ba? Kin ji ki kwalliya mana, ba ki sa jambaki ba. Zo ki gani, sai ta yi mata kwalliyar. Yau ba ko ke fa, ko kya samu miji. Subhanallah, ke wa yake kwalliya don ta samu miji a waje? Kowace mace da mijinta, wata ba ta auren mijin wata, ko a kowace Allah ya kaddara mata. Haka abin yake. To amma bai kamata a sa mace ta kwalliya ba dan ta samu mazaje. Sai ki ga na Allah bai zo ba kuma na shaitan ya zo. Allah kiyaye. Inna amal mar'ati yusabbibu firaqaha li auladiha. Yawan mace tana ce sai ta yi aiki zai sa ta rabu da 'ya'yanta. Mimma yafqiduhum atifataha, wanda yasa ta su rasa samun atf nata, rahama ta uwa, wa tarbiyataha lahum, da kuma tarbiyar da uwa za ta yi wa 'ya'yanta. Wa qad yusabbibu inhirafuhum wa shududuhum mimma yadfa'uhum ila al-jara'im. Hakika idan aka samu yara sun kakkauce wa hanya, sannan sun ɗauki ra'ayi wanda yake akwai shuzuz a ciki, ya zama ba na tsari namiji ba, bai kamata yara su yi aikin ba, ko mata suna kwaikwayon maza, maza suna kwaikwayon mata, saboda rashin uwa mai tarbiyya, saboda rashin iyaye, to wannan zai jawo matsala ƙwarai da gaske. Kama awdahat tilka an-nata'iju fil mujtama'at, kamar yadda aka samu irin wannan sakamako a gidajen da yake babu uwa, uwa ba ta zama, sai kasance ‘ya'yan kowa yana abin da ya ga dama. Ita macen sai ta ga ta fi so ta sa babbar riga, ta sa hula, ta fi son kayan maza. Shi ko namijin ya ga so yake zama ‘yan mace, ya yi jambaki, ya sa jagira, ya ɗaura zani, ya ɗaura kallafi, abin ya fi burge shi. Saboda uwa ba ta nan, za ta kwaɓe shi, ta hana su, ta tafi aiki. Malam zai ba mu kissa a nan, wa min nata'ij sayyi'a anna al-wazifata qad taqdi ala at-tifl. Wata mace wacce ta dage akan aikinta har ta rasa ɗanta. Shine yake ba mu labari, fa hadhihi muwaddafa, wannan wata mai aiki ce, Han, sunanta Han ko Hana da turanci kenan, Hana. Ta tafi aikinta lokacin da ake zuwa dawam, kamar 7 to 7 ko kuma 7 to 6 alga misali, ko 7 to 4, daga 7 zuwa 4, ko daga 7 zuwa 6, ko daga 7 zuwa 7, ta tafi bata nan wajen awa nawa, awa da yawa. Kuma ɗanta ba shi da lafiya. Wa huwa yunadi, yana kiranta, ummi, ummi, ko umma, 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 mummy, mummy, ki tsaya, ki tsaya, ki kula da ni, ki ban magani, ki kai ni asibiti, bana jin daɗi, jikina bai da lafiya, ina jin sanyi a jikina. Babar hankalinta yana waje, yana wajen aiki. Har yake ce mata, ila man tatrukini, a wajen wa zaki banni, wahdi, ki banni ni kadai, fil bait, a gida, gidan da babu kowa. Ta rufe shi ta fita. Walakin al-um kanat mutarratan lil iltihaq bi amaliha fatarakatu. Sai kasance mata tana cikin matsi, Ko buƙatuwa lallai sai ta fita ta tafi aikin nan ta bar ɗan, mai gidan baya nan ko ya tafiya, ko kuma ba ta da miji ma, ba ta da mai aiki da za ta kula mata ɗan, sai kasance ta fita ta bar ɗan nan a gida shi kaɗai. Oho ya kulu, yana cewa ummi, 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 mahaifiyata, mahaifiyata, bi sautin khafit, da wani sauti mai ban tausayi ƙasa ƙasa, alama cewa ba shi da lafiya, ba shi da ƙarfi. Duk wannan sautin nasa da kiran babarsa bai bata tausayi ba, ta tafi ta juya baya ta tafi aikinta. Wa hina ma'adat al'um, a lokacin da mahaifiyar ta dawo ila albayt, zuwa ga wannan gida, wajadat waladaha juthatan hamidatan, sai tarar da ɗan gashi nan kawai ya zama gawa, ya riga ya mutu, ya sassan dare. Hamidatan qad faraqa alhaya, ransa ya bar jikin, ransa ya bar duniya. Wa hazinat, a lokacin wace ta bakin ciki, wa bakat, ta kuka, ala tifliha, akan rashin ɗanta. Wa nadimat ala fi'liha, sannan ta nadama akan wannan aiki da ta yi, haythu la yanfa'u nadam, a lokacin da babu amfanin nadama, la ta sa'ata mandam. Wa qalat fi nafsiha, har take faɗa a cikin zuciyarta, ma hiya alfa'idatu min hadhihi alwazifa, me amfanin wannan aiki da nake yi dan haka ne? Bal mal fa'idatu min almal alladhi yakunu sababan fi mawt tifli, me ma amfanin samun kuɗin da zan yi wanda kuɗin shi ya zama sanadiyyar mutuwar ɗana? Wa huwa a'azzu ma yamlikuhu al-insan, bacin ɗa shine abu mafi girma, mafi daraja, mafi kima wanda uba ko uwa za su mallaka a duniya. Duk abin da zaka samu a duniya ne bai kai ɗa ba. Duk abin da mutum zai mallaka na gidaje, na filaye, na abubuwa, bai kai Allah ya baka ɗa ba. Ɗa ya fi komai daraja. To mutum ya kasance ya yi sanadiyar da zai faɗa cikin irin wannan, to haƙiƙa an yi abin da ba a so. Wannan shine karatun da za mu ɗauka a yau. Kafin mu karkare mu tsaya, zan faɗi wani siffofi da malamai suka gindaya wanda ake so mace ta kula da shi lokacin fita. Sati na gaba, sati na biyu kenan masu zuwa, insha Allah za mu shiga shafi na 61, shine amrul mar'ati sabul batala. To idan mace ta tafi aiki, wajen aiki kala kala ne, akwai aikin da yake namiji ma zai iya yi, sai mace ta karɓa, kuga zai jawo ba za a ɗauki maza aiki ba, sai a samu badala. Me badala? Rashin aiki, rashin abin yi, da kuma shiga wata hanya mara kyau wacce take ta saba addini, a ce wannan suna badala a can, suna saban Allah kenan. To wani aikin yana iya jawowa. To haka malamai sun gindaya sharaɗai wanda ya halatta mace in za ta fita aiki ta yi. Abu na farko, kada ta ɗauka cewa wannan aikin shine rayuwarta gabaki ɗaya. Kada ki ɗauka aikin da zaki ko sana'ar da zaki shine rayuwarki. Sai dai rayuwarki, abin da zaki yau da kullum shine gidan aurenki in kina da aure. Gidan aurenki idan kina da aure. Idan baki da aure, gidan mahaifinki. In baki da iyaye, gidan wanda suke riƙe ki. Sannan ya kasance mutuncinki da kimarki yafi komai a koda yaushe. Abu na biyu, ya kasance in zaki fita, mace ta sa tufafi wato isasshe wanda ba zai kwanta a jikinta ba, kuma iska ba ta dinga kaɗa shi ba ko ta dinga ɗagawa, kuma ba za a dinga in ya shiga cikin ta shiga cikin haske za a dinga ganin abin da ke cikin tufafinta, ba a dinga irin yanayin kayan cikinta, saboda hijabin transparent ne. Kar ta sa irin wannan tufafin. Sannan kada ta sa turare mai ƙanshi. Idan akwai turare mara ƙanshi to ta sa. Sannan kada ta sa mai mai ƙanshi, mai da yake daɗewa shi ma. Kar ta shafa jambaki da su wannan abubuwan eyelashes, da sanya su ta ƙara wa kai, ko har kwalli, kada ki sa kwalli, ki sa niƙabi. In kika sa niƙabi kika sa kwalli, me kika yi? Kwalliya kika yi. Kuma ba a so mace ta fita ta kwalliya dan kar ta ja hankalin maza. Sannan ta tabbatar cewa ta rufe kafarta, kada a dinga ganin sangalalin kafarki ko dunduniyarki. Wannan ma yana da haɗari wa mace, ana kallo, saboda namiji, wani namijin abin da ke so gani kenan. Sannan abu na gaba, ta kula da sautinta. Sautin mace haɗari ne ga maza. Inda ma ya lalace, sautin mace ma yana zama haɗari ga mata ɗan uwansu. To mace ta kula da sautinta. Kada ki ƙasa ƙasa da muryarki, kada ki matse muryarki, ki yi ta a buɗe gaba gadi. Ki yi ta duk wanda ya ji, ki sa ta kauri, duk wanda ya ji, namijin da ya ji bai sha'awarta ba. In ya ji ma ba zai so sake ji ba. Haka zaki ya kasance aikin naki sai ya zama dole sai kin je kin wannan aiki. Sannan abu na gaba, an fi so in mace za ta koyar da kasance mace ta koyar da mata, maza su koyar da maza ƴan uwansu.
Yara 'yan shekara 14, 15, akwai haɗari mace ta je tana rubutu a jikin allo, tana durƙusawa, tana ɗagawa. Ina gani wannan tsarin babu daɗi, babu daɗi mace ta irin wannan aikin. Ba ki koyar da mata ko kuma ƙananan yaran da lam yattali'u ala auratin nisa, ba san al'auran mace ba. Amma yaron da ya san al'auran mace, haɗari ne mace ta je tana rubutu tana koyar da su irin wannan tsari, saboda abin ba zai ba da tarbiyya mai kyau ba. Sannan har ila yau da ya kasance duk bayan da za a yi dole sai ta zauna a waje, kamar asibiti, nurse ce ko pharmacist, ta san ilimin ba da magunguna ko kuma tana kulawa da lafiya ko gyara ciwo, to ya kasance tana tsantseni, tana kame kanta, ba ta kutsawa cikin maza, ba ta kutsa cikin harkar su ko cikin zantuttukan su, abin da ya kawo ta shi za ta yi. Idan mace za ta fita kasuwa ta so kayayyaki za ta sayar, ta tabbatar abin da za ta hau mata ne a ciki. Sannan in ta tafi ta iya kame bakinta, ta iya kame tufafinta, sannan kar ta shiga turmutsutsu inda za a mammatse ta, ta kula da wannan darajar tata da kimarta. Mace ta ɗauka ba girman kai ba ne ki ɗauka cewa kin fi namiji tsada. Na'am, mace ta fi namiji tsada. To da abin da mace take yi a duniya namiji baya yi. Mace ita ce uwa, ita ce wacce take haihuwa, take ba da ƴaƴaye. Shi ko namiji sai dai ya taimaka, kulawa yake da lamarin. Baka ashe in ba mace babu duniya, in ba mace babu rayuwa. To ki ɗauka cewa kin fi namiji tsada, ki mai tsada ce, kada ki bari a wulaƙanta ki, bari a ɗauke ki baki da daraja, baki da kima, ki ɗauke ki mai tsada, kar ki zama very cheap, arha ko da yaushe. Ki kare wannan daraja da Allah ya baki. Sannan kamar da muka faɗa, idan kika je so kayayyaki, in ko kika zo za ki kasa, kada ki kasa kayan cinikinki a inda yake akwai maza, kuma kar ki kasa kayanki inda babu kowa. Saboda ki sa kayanki inda babu kowa, mugayen mutane za su iya zuwa su far miki, su sace miki kaya ko kuma su miki abin da bai dace ba. Ya kasance inda kike ana kallon ki, ana ganin ki, ko kuma jama'ar mata ne suke sayar da kayayyaki, kamar da irin kasuwar Kurmi, kasuwar Rimi, za ku ga akwai mata masu sayar da zogale alal misali, ko rama, duk a haɗe suke. To kun ga wannan ya fi kyau. Mata ne duk suke sayar da rama, suke sayar da zogale, ko irin yaran da suke sayar da gyaɗa, ga su su guda 5 ko 20 suna sayar da gyaɗa duk a haɗe. Wannan babu laifi ki shiga ciki, yadda wani mugu ba zai zo miki da hadafi ba, da wata manufa ya cuce ki. Abin da ya sa malamai suke ƙoƙari wajen kare mace, kamar da na faɗa, mace ita ce asasul haya. Rayuwar nan ta dogara da mace ne. In mace ta zama mai tarbiyya, ta zama mai addini, mai kulawa, duk 'ya'yan da za su zo za su zama masu addini insha Allah, masu tarbiyya. A duk lokacin da mace ta zama ita ce namiji, idan ta ya buɗe, ta zama abun tsoro. Kaga wata matar ma har taba take sha, alal misali, wata matar ma har wuwi take sha, har shisha take sha, subhanallah. Kuma ana gane matan da suke shan shisha da taba, za ga bakin su yana wani baki baki, ko da sun sa jan baki baya baki, baya jan nan, sai ga akwai alamar baki, za ga idan su ya wani iri mai ban tsoro kamar idan maciji. To wannan mata ka ganta ka gudu, ka gudu, Allah kiyaye, Allah shirye su, Allah shirye su. Saboda haka a ƙarshe zan faɗa, idan aka haɗa mace da namiji, alkhairin mace ya fi yawa. To ki yi ƙoƙari ki maintaining, ki kare wannan alkhairin, ki kare wannan alkhairin. Ko da Allah ya baki iyaye wanda suke ba irin fahimtar ku ɗaya ba, ba sa damuwa da addini, sai babu ki ta ce, babu ta kai ke wance cire hijabin nan, cire mayafin nan, wa zai ganki a waje in baki cire mayafi ba? Ki ce mata Allah ya hana, ce mata Allah ya hana, da hikima, ba da faɗa ba, ba da rashin kunya ba. To kin ga wannan kin samu daraja. Sannan idan ya kasance mijin shi ma bai damu ba, akwai mijin da kuka san akwai lusar namiji, ba shi da kishi, kamar ɗan akuya yake. To da shi ma yana kallon wasu, to bai damu da nasa ba, nasa ma a kalla, shi ma a kallon wasu. To da haka sai bar matarsa ta fita haka. Wannan a Nasarawa wannan da an yi haka, sai miji kawai ba matarsa mota, an gumu kullum mota sabuwa dalliliya, ta sa skirt, ta sa shirt, ta yi irin shampoo nan da ake yi, ta fita. Ta je gidajen irin su Kingsway da ake sayar da kayayyaki a da, ko Leventis da su ake da su a Kano, masu tsada wani sai da kayayyakin provisions da chocolate da wasu abubuwa. Nan ake zuwa, sai ɗan birni ne yake zuwa, ‘yar boko, ‘yan Nasarawa.
To yanzu duk babu wannan, alhamdulillah. Ita ma mata auren tana ɗan jin kunya ta fita dai haka, sai ta sa hijabin, ko da mara kunya ce tana ɗan jin kunya. Wannan kunyar alheri ne. An salam ce alhaya'u kulluhu khair, duk kunya alheri ce, kunya alheri ce. To a ga mace da kunya abu ne wanda ake so, a ga mace kuma bata da kunya abu ne wanda ba a so. Saboda ƙarshe ina so na zan yi tsokaci game da 'yan mata waɗanda suke da matsalar aure. Imma tana ganin lokacin aurenta yayi kuma Allah bai kawo ba, ko kuma wani ya zo ya tafi. Kar ki damu, kar ki damu, insha Allah akwai lokacin ki. Dama ɗayan biyu ne, imma ki aure a duniya ko ki aure a aljanna. To kin ba ki da matsala. Idan kika yi aure a duniya, that means za ki rayu ki aure kenan. Idan kuma ba ki aure a duniya ba, sai a aljanna. Abin da ake nufi, za ki mutu kina salaha baiwa Allah, sannan ki je can Allah ya haɗa ki da mijin aljanna. To kin ga baki hasara. Ya kaci dai mutum dai ya san cewa bayarwa da hanawa, wa yake bayarwa? Allah. Wa yake hanawa? Allah. Duk abin da zaki samu Allah ya sa mala'ika ya rubuta shi. Bi katabi rizqihi, arzikinki da ake samu, richness ɗinki, kuɗinki da dukiyarki, duk Allah ya sa mala'ika ya rubuta. Wannan richness naki ya haɗa har da miki. Wani ɗan wane, akwai matar da aka rubuta mata mazanta tara, ta shiga nan a sako ta, ta shiga nan mijin ya mutu, ta shiga can ya mutu, ta shiga can a sako ta, ta shiga can, duk sai ta aure su. To haka Allah rubuta, amma da halinta. Akwai wacce ita kuma mijinta ɗaya tun farko har su mutu suna tare, baiwa Allah. To haka to mutum ya shiga ya fito ko bai shiga ba, ko na so ya shiga, in kaga lokaci bai ba, Allah ne bai kawo lokacin ba. Amma kada mutum ya manta da Allah, kada mutum ya manta da addu'a, yawan kiyamul laili, yawan azumi, yawan faɗawa Allah. Sannan kar ki da canfi, ko da an ce miki an sihirce ki, an miki magani, muddin ba a ga maganin a fili ba, muddin ba a ga tsafi a fili ba, kar ki da wannan tsafi, kar ki yadda. Idan ma akwai tsafi, addu'a tana kare tsafi. In akwai hasada da bakin ciki, addu'o'i suna karya wannan bakin cikin da hasada da ake yi. Amma haƙurinki na jarabawa da Allah ya ɗora miki zai sa ki samu nasara insha Allah, kuma ki samu abin da ake so a rayuwa. Allah ya sa mu dace. Za mu tsaya nan insha Allah. Zan ba da dama inda akwai tambaya ɗauko biyu sai a yi kan tashi.